Mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, OFR, Khadimul Islam, tare da takwarorinsa na Sokoto, Borno, Zamfara, Jigawa, Kebbi, Katsina da kuma jihar Yobe sun halarci bikin rantsar da sabon shugaban ƙasar Nijar, wato Muhammad Yusuf Bazoum, a ɗakin taro na International Conference Center Mahatma Gandhi da ke Niamey, babban birnin Nijar. Gwamnan yana tare da rakiyar shugaban majalisar dokokin jihar Kano, Right Honorable Hamisu Ibrahim, Alhaji Aminu Babba Dan Agundi, Sarkin Dawaki, wanda shine wakilin mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, Honorable Manir Babba Dan Agundi, Alhaji Dalhatu Abubakar Alhamsat, da mai bawa gwamna shawara kan masarautu Alhaji Tijjani Mai Lafiya Sanka, da sauran jami'an gwamnati. Muhammad Bazoum a yanzu dai shine zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Nijar.